Cikin ku duk bai ji daɗi ba, duk maganar da zai mayar da martanin da zai mayar ya mayar, mun shirya masa, za mu mayar masa da daidai abin da ya faɗa, domin ana kashe al'ummar mu. Billahi lazi ba za mu jira mu zura ido bayan gwamnati ta nuna ba za ta iya ba, lalle kasawar ta ya bayyana, ku kuma kun ce yaƙi za a yi. To ga fili ga mai doki. Na sani za a haɗa kai da 'yan siyasan da a yanzu da yadda su ne ake shiga dajin, da kuma waɗansu daga cikin malamai, da waɗansu daga cikin 'yan siyasa, da waɗansu daga cikin masu kuɗi, da waɗansu daga cikin dattijan arewa. Dangane da maganar da babban malaminmu Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, hafizahullah, Allah ya ƙara masa lafiya, ya faɗa dangane da abin da ya ce yanzu ya cire hannunsa daga kan abin da ya shafi bandit, harkar 'yan bindiga, na a yi ƙoƙari a yi sulhu don a daina kashe al'umma. Malam ya yi abin da ya dace kuma a lokacin da ya dace. Kuma abin da ya ban mamaki, daga sanda malam ya yi magana, Malam Asadu ya yi magana, har zuwa yanzu ɗin nan ni da nake wannan magana, waɗanda suka dinga dagewa akan cewa yin sulhu da 'yan bindiga ba daidai ba ne, saboda haka promoting 'yan bindigan ne, ƙara musu ƙarfi ne da sauransu, har yanzu ban ji wani ƙwaya ɗaya ya fito a cikinsu ya yi wata magana da za ta kama hankali ba. Saboda haka sai na ga lallai wannan ya nuna waɗancan da suke ta ihu a baya, majoratinsu wannan harkar tsaron ba ita ne damuwarsu ba. Yanzu na fara gamsuwa da cewa wato suna attacking ɗin Asadus Sunna ne saboda suna ganin cewa kada ya zamana cewa ta hannun Malam Asadus Sunna ne wannan harkan bandit ɗin za a ce an kawo ƙarshen ta. To yanzu tunda an yi haka, yanzu dama ni ina ɗaya daga cikin mutanen da muna ganin cewa ya kamata Malam Asadu ya karkaɗe hannunsa daga kan maganar shiga daji don yin sulhu da 'yan bindiga, domin kamar yadda na faɗa yanzu maimaita, na rantse da Allah, idan Malam Asadu bai cire hannunsa ba, idan ya ce zai ci gaba, wallahi nan gaba za a haɗa kai da su a cutar da shi. Shi yasa tun kwanaki na fito na ce wannan tsarin ni bai mun ba, kuma na faɗa, kuma wannan shi ne a raina. To saboda haka yanzu alhamdulillah Malam Asadu ya cire hannunsa. Saboda haka yanzu ya kamata 'yan arewa su sa ido idan da gaske ne. Ko a Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya yi wata magana wanda ya kamata duk sanda mutum ya zo yake faɗar magana mu dinga hararan wannan maganar, mu dinga kallon wannan maganar, mu sa ta a matsayin ita ce madubin kallon mu. Wata magana ce Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar." Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ayi bushara ga waɗansu mutane, sai ya ce alladhina amanu. Allah bai yi shiru ba, Allah sai ya ce wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Wato ko ka yi kalmar shahada, sai aikinka ya tabbatar da abin da ka faɗa, sannan Allah yake yarda da gaske kake. To kamar yadda a yanzu saƙon da nake son isarwa, waɗanda suka ce faɗa da 'yan bindiga shine mafita, Malam Asadu ya cire hannunsa daga maganar sulhu. Yanzu mun tura muku goron gayyata, muna jiran ku mu ga irin kwamiti kwamiti da za ku haɗa, irin wanda Malam Asadu ya haɗa don zuwa yin sulhu da 'yan ta'adda a baya. Yanzu muna son kuma ku haɗa kwamiti kwamiti na yin faɗa da 'yan ta'adda. Waɗansu daga cikin malaman nan da ku nake, waɗansu daga cikin 'yan siyasa waɗanda suke ganin rashin dacewar haka da ku nake, waɗansu daga cikin 'yan gwagwarmaya da ku nake, waɗansu daga cikin 'yan TikTok da ku nake. Kuma ni ɗin nan da nake magana, na rantse da Allah, na ba da raina, na ba da kaina. A cikin ko malamai, ko 'yan siyasa, ko 'yan gwagwarmaya, ko 'yan TikTok, duk waɗanda suka haɗa ƙungiyar shiga faɗa da 'yan bindiga, a rubuta sunana a ciki, ni ma zan je. Domin dama na sha faɗa, na ce ni ina nan akan bakana, ko in ce ni ina nan bainal qausaini. Idan ya zama na cewa sulhu da 'yan bindiga zai kawo ƙarshe, na ce duk inda za a yi sulhun a kira ni zan ji. Na ce kuma idan sulhun ya gagara, faɗa da su ne za a yi. Na ce waɗanda za su yi faɗa da 'yan bindigar in sun shirya su kira ni, wallahi zan ji. To yanzu kun ce sulhu ba mafita ba ne, ba zai yi ba, ba za a yi ba, bayan a gaban ku aka yi sulhu da 'yan Niger Delta, kuma sulhun ya yi, yanzu an daina kashe mutane a Niger Delta. A gaban ku aka yi sulhu da 'yan kaza da kaza a Najeriya, ba a nan ne, ba a arewa maso yamma ko maso gabas ko arewa ta tsakiya aka fara yin sulhu da 'yan bindiga ba. A'a, a Najeriya, a kudancin Najeriya tuntuna an daɗe ana yi, kuma hakan ya ba su mafita, ya ba su maslaha. Amma tunda kun ce ku kuna ganin sulhu kwata kwata ba maslaha ba ne ba, yaƙi ne, to Allah ya saka wa Asadus Sunna dangane da abin da ya aikata a baya. Muna roƙon Allah ya sanya masa a mizani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, mahaifiyarsa wacce ita ta haife shi.
Wacce ta rasu kwanaki, ya Allah muna roƙonka, ya Allah, wannan mahaifiya ta Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah, Allah ka kai ta gidan aljanna, ko Allah ka saka mata da gidan aljanna. Ya Allah muna roƙonka, kurakuran wannan baiwar Allah, ya Allah ka share mata su baki ɗaya. Saboda haka ko kuma waɗannan ku ne yanzu muke jira, dan wallahi ba za mu shiru mu ƙyale ku ba. Ai kamar yadda kuka ce sulhu ba mafita ba ne, faɗa ne mafita, to ƙarya ne kuma. Ba wai da baki za ku tsaya a waɗannan guraren zaman ku ba, a mumbaran ku ba, a drone siyasar ku ba, a kyamarar ku ta TikTok ba, wallahi ba ku isa ba. Ana kashe al'umma, yanzu ya zama wajibi yadda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tsaya ya dinga haɗa tarurruka, ya dinga haɗa waɗanda suka yadda za a ji a sulhun nan. Na rantse da Allah ƙarya kuke. Haka kuma dolen ku sai kun yadda idan da gaske kuke yi. Wannan shi zai tabbatar wa duniya da gaske kuke. Kuma ku haɗa tarurruka, ku haɗa group group, ku haɗa gang gang, wanda yanzu yaƙi ne za a je za ku taya gwamnati faɗa da 'yan bindiga. Domin Malam Asadu da ya ce sulhu ne mafita, ya zo ya haɗa group group dan ai me? Dan aje ai sulhun, kuma an gani. To kuma wallahi sai kun haɗa naku. Amma kin haɗa wannan nakun da in kuka kasa yi, kuka ƙi, shi yake nuna ƙarya kuke yi, shi yake nuna munafunci ne, ƙaryar banza ce, ba da gaske kuke ba. Domin Allah ma da kansa ya ce masu imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai su zai ba wa lada. Saboda haka inda gaske kuke, mu ma ba za mu gamsu da gaske kuke ba sai da kuka faɗa yanzu. Tunda yanzu an fasa sulhu, mai jagoranta sulhun ya ce ba zai ba, ya fasa. Wallahi kuma sai kun fito, ku fito a tafi faɗa, ku fito a shiga daji, ku fito a fafata. Shine maganar gaskiya, shine adalci. Kin yin haka ta tabbata abinda kuka dinga faɗa ba ya zalunci ne, kuma babu wanda zai da gaske kuke inda yana da hankali da tunani, dan ƙarya ce, maganar banza ce. Ko zanga zanga ba ku iya fitowa a yi dangane da wa'annan yan bindiga da suke kashe mutane. To saboda haka yanzu za mu zira ido mu gani dangane da duk maganganun da kuke, mu gani da gaske kuke tsakaninku da Allah ko ƙaryar banza ce. Wannan shine saƙon da muke aika muku da shi. Wanda a cikin ku duk bai ji daɗi ba, duk maganar da zai mayar da martanin da zai mayar ya mayar, mun shirya masa, za mu mayar masa da daidai abin da ya faɗa. Domin ana kashe al'ummar mu, billahi allazi ba za mu jira mu zira ido bayan gwamnati ta nuna ba za ta iya ba, lalle kasa wata ya bayyana, ku kuma kun ce yaƙi za a yi. To ga fili ga mai doki, ni na faɗa kuma zan maimaita: idan an fito za a tafi, duk group ɗin da suka fito za su tafi fafata da 'yan bindiga, a kira ni, ni ma ina ciki, ina ɗaya daga ciki. Na rantse da Allah zan ji. Wannan kenan.